Mutum ya kasance kai ne yana da girma wata falala ce babba. Ana iya samun mutum mai ƙaramin kai ya iya karatun Alƙur'ani, ko ya san ƙira'a, ko ya san hadisi, ko ya san physics, ko ya san chemistry, ko ya iya, amma da ka ba shi shugabancin jama'a yanzu yana ruɗewa. Mai ƙaramin kai bai iya shugabancin jama'a. Ko zaɓe za ku yi cikin a jijjina a gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam dakhmu ra'si, shi mai babban kai zaka iya fi shi iya physics, ko ka iya shi iya karatu Qur'ani, ko ka iya shi iya sanin hadisi, ko ka iya shi iya nahawu, amma dai a kwantar da hankali, a natsu, a sarrafa lamura, ba a fin shi. Shi babban kai na shugabanci ne. Don shi mai babban kai yana ɗaukar kwara sosai, yake ɗaukar kwara, a buga, a je a dawo. Yadda sauran jama'a ke kallon lamari ba haka yake kallon lamari ba. Shi yana iya mu'amala da kowa, duk abin da ka zo mai da shi yana iya mu'amala da shi. Don haka sai Allah ya zaɓa mu Annabi sallallahu alaihi wannan, sai kasance dakhmur ra'asi. Don shi babu abin da ke hana mai bacci. Don shi duk mafi yawa yawan furfura ta fito, damuwa ce ta tunani, na yi kusa aure ba a haɗa kaza ba, ita tunani na yi kusa F9 ce ko E ce, Allah ya sa ko manjagara ya fita da shi, na yi kusa. Shi wanda ke da babban kai duk bai da wayannan matsaloli. Shi komi a tsanake yake kallo ne, komi a tsanake yake tafiya. Don shi manƙaba ce, falala ce babba ya mutum ya kasance yana da wannan ina. Don haka Annabi sai kasance dhakhmur ra'asi, wanda yake da yalwar kai, sallallahu alaihi wasallam.